'Yan uwa, ku tsaya ku ji wannan fa'ida, na tabbatar za ta yi matuƙar amfanar ku. Wannan fa'ida ce ta magani na ƙarfin maza, wanda duk ya kasance baya iya biya wa iyalinsa buƙata, ko wanda ya kasance minti 1, minti 2 sai ya ji ya yi saurin kawowa, ko wanda yake fama da matsalar tsinkakken maniyyi, ko kuma wanda gabansa ba shi da ƙarfi. Akwai wanda za ka ga jijiyoyin gaban nasa ma rauninsu ya kai matuƙa. Wani kuma za ka ga baya iya minti 1, minti 2 sai ya ji kawai ya yi saurin kawowa. To idan ka haɗa wannan magani zai ɗauke ka tsawon lokaci kana tare da iyalinka ba tare da ka gaji ba. Idan ka haɗa wannan magani za ka fitini iyalinka matuƙa da gaske. Domin wannan haɗi mutane da yawa sun yi amfani da shi kuma sun jarraba shi sun ga biyan buƙata. A yau za ka yi wannan magani, a yau za ka ga abin mamaki. Eh, a yau za ka haɗa shi ka gani kuma za ka ga abin mamaki domin wannan fa'ida tana da matuƙar ƙarfi sosai. Idan yanzu ne farkon zuwanku wannan gida, ku danna liking jikin wannan bidiyo sannan kuma ku share ga 'yan uwa da abokai domin su amfana da wannan fa'ida da za mu gaya muku ita. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. To 'yan uwa, yadda ake haɗa wannan fa'ida za mu yi muku bayaninta. Da farko za ka samo 'ya'yan kankana. Idan ka samu 'ya'yan kankana za ka shanya su su bushe ko kuma ka nemo busassu domin ana sai da busassu kuma dama ba su da ma wani wahala. In dai ka sami kankana guda ɗaya to za ka ciri ƙwallayenta sai ka shanya su su ɗan bushe. To abin da ake da buƙata ana so in son samu ne ka samu kamar cokali ɗaya cikin babban cokali na 'ya'yan kankana. Bayan ka same su sai ka samo citta mai kogo. Citta mai kogo wasu suna ce mata citta mai 'ya'ya. To 'ya'yan idan ka ɓare shi ta wannan citta mai kogon akwai 'ya'ya a ciki. Su ma sai ka ɓare sai ka haɗe su 'ya'yan waje guda da su wannan 'ya'yan kankanan. To bayan kai haka sai ka samu namijin goro kamar guda ɗaya. Idan ka samu namijin goro guda ɗaya sai ka haɗa sai ka dake su. To idan ka dake su sai ka samu ruwan shayi ba madara. Eh, ruwan shayi ko kuma ruwan ɗumi ko ruwan shayi sai a zuba waɗannan mahaɗan da muka ambata. Idan an haɗe su waje guda, idan ka zuba za ka, idan ka gama haɗa su waje ɗaya to ana so ka ɗebi kamar cokali guda a cikin wannan mahaɗan da ka gauraye su waje guda sai ka zuba a cikin shi wannan shayin kenan. To sai ka samu kuma zuma cokali ɗaya. Bayan ka juya shayin ka zuba magani ka jujjuya, za ka samu zuma cokali ɗaya sai ka zuba sai ka juya sai ka sha. To wannan haɗin ana yin sa kafin a je wa iyali da kamar minti 30 haka yadda zai ratsa jikinka. To idan ka yi shi za ka ga abin mamaki. Kuma wannan haɗi ana iya yin sa a kullum a ɗan samu kamar kwana 3 ana yin sa. To bi'iznillahi za ka samu ƙarfi madawwami, za ka samu ƙarfi sosai wajen zuwa wa iyalinka. Wannan haɗi ne dai na maganin ƙarfin maza. Ku aiwatar da shi za ku samu biyan buƙata. A masu neman ƙarin bayani ko kuma masu buƙatar magungunan mu, za ku iya kiran mu a lambar waya 081 20 44 72 96.